Sakataren gwamnati muke kuma suna kan hanya domin sun samu titin gwamna. Ba sani ko za su zo ko dai suna can suna wani aiki. Don sun suna wani aiki za su zo, in sun zo sun da muke za ga. Zan gayyato STN na Health System da muke Consult. Zan gayyato State Ministry of Health. Zan gayyato United Nations Population Agency. Sannan zan gayyato ya rufe gaba ɗaya da NEPWHAN da Society for Health da shugaban hukumar domin ya rufe da sa albarka.
Ɗaya kamar da aka yi bayani, yan wani na sun yi bayani mai kyau, kuma zan ƙara jaddada cewa dukkan nan mun haɗu a nan da bayani da guda ɗaya cewa ya za mu yaƙi wannan yaɗuwa da wannan ƙwayar cuta da yake kashe garkuwar jiki. Shine duk gabaki ɗayan mu ƙwarin gwiwa da kuke bamu, mun gode, mun gode, amma muna ƙara neman ƙwarin gwiwa gare ku. Duka mu gabaki ɗaya muna yau nan mun zo mu yi bayani ne akan ya za mu yaƙi wannan ƙwayar cuta. Shine mataki na farko shine ba mu iya ganewa cewa muna da wannan ƙwayar cuta sai mun zo mu yi gwaji. Mutane su fito su yi gwaji, su san matsayinsu, wanda yake da shi za ba shi magani, kuma zai kai ga wannan lokacin da 2030 muna so mu ga cewa mun yaƙi wannan ƙwayar cuta gabaki ɗaya, amma ba mu iyawa sai mun zo mun san kan wannan matsayin ma wannan ƙwayar cuta, kuma mu sha magani, wanda ba su da shi kuma mu ba su magani na kariya. Na gode, thank you so much.
Bakar Moriki, ɗan ɗanka nike, ɗan ɗan Malama Margaya Moriki. Ni zan yi godiya bisa ga ƙoƙari da kaka nuna mana duk shekara za mu zo kuma ka karɓe mu kuma ka saurare mu. Duka bayanai sun gudana, kuma abu guda ne muke fatin na cewa ya za a yi gwamnati koko masarautu su sa dokar cewa ba a aure sai an yi awo. Saboda idan mun kai haka, insha Allahu daga yanzu zuwa 2030 to za a kai ƙarshen wagga lalura, saboda duk wanda adda shi za a sani kuma za a aza shi kan magani. Don haka muna godiya mai martaba, kuma wannan agency tana bugun gaba da kai bisa da ƙoƙari da kulawa da kake bamu. Da fata Allah shi taimake ka, Allah ƙara ma lafiya. Kuma ina shaida muku nan ina sakandare, mai martaba ka bani kuɗin koma makaranta. Ina godiya.
Wanda ba sa jin Turanci sai ku fassara masu. Wannan cuta da ake son ta daina yaɗuwa, a yi controlling ɗinta, to dole fa sai an ɗauki measures ɗin da suka dace. Domin Hausawa suna cewa ba fakan-fakan ne kilishi ba, tsomi. Yanzu nan da kuke zagayawa kuna cewa ku ne ana kiɗi, ana wasu na rawa da sauransu. Eh, ku kun yi iyakacin naku, amma wa'anne measures ne ya kamata a ɗauka? Yanzu idan ka ce mutane su zo za a yi bayani ne kan cutar nan da ke kama mutane ta HIV, sai su ce ai su ba shi a gabansu ba. Kai mu HIV mu yunwa, abinci muke so mu samu. Yanzu wani ƙila ma cikin wanda na biyo ku, wani ma ƙila bai karya ba, amma saboda zeal da yake da shi, shi yasa a biyo ku. Sannan wannan issue na controlling ko preventing spread of HIV AIDS, dole sai an gudu tare an tsira tare. Gwamnati za ta shigo, malamai za su shigo, masu hali za su shigo da sauransu. Idan kuka dubi yanayin da ake ciki yanzu na talauci da mutane suka samu kansu, yara 'yan mata ƙanana su ne za a dafa wa ganye ko wani abu a ce su je su saida. Idan suka fita, wani ya gansu sai ya ce zai saye duka, zo mu je zan ba da kuɗi. Idan na ₦10 ne, sai ya ce ya sayi 5,000. Sai ya je da yarinyar nan ya je ya lalata ta. To ko menene ma zai sa mata? To idan ta je gida da kuɗin nan, uwar ba tambayar ta za ta ya aka yi ba, sai ta yi ta murna, ai kina da farin jini, Albarka, bari a sake ya kuka, ai ya ce gobe ma in kai mashi. At the time da ake lura da abun, tafiya ta riga ta yi tafiya. To, idan yau ka aje cutar HIV nan, ka aje abinci can, ka ce mutane su zo a yi bayani, sai ce kame ina ruwanmu da wani HIV, cuta dama ba sai wanda Allah ya nufa da ita ba, kai mu wurin biɗan abinci za mu tafi. Kamata a tsaya a shata yadda za a yi. Ku kun yi naku ƙoƙari kuma kuna yi. Amma sauran jama'a, yanzu wani ma cewa zai yi, kada Allah rabu da su, mahaukatan gani, su ne suka kiɗi suna. A sa malamai a ciki, har jahilai ma a sa, domin a gudu tare a tsira tare, a ba da bayani cewa ga yadda ake kamuwa da cutar nan. To idan an yi haka, sai amma yanzu mutane na fama da yunwa. Don ka ce a tai a saurari wani bayani, ba su da wannan lokaci. Sannan immune system ya riga ya zama very low, because ba ka da wani abin da ka ci wanda zai taimaka yin yaƙi da duk wata cuta da za ta. Yanzu da yawa, in ma mutum HIV gare shi, in yana da kuɗi, ya tsaya, ya ce mata su zo, in sun zo zai fasikanci, amma ga abin da zai ba da. Za su tafi, because gani suke yi, to ina mafita? Na ga program da yawa wayanda aka ta nuna. Akwai mata, mata aure ce, ta je wajen wani mai hali, ya ce a taimaka, ya ce sai ya fasikanci da ita. Ta je ta bi shi, don mijinta bai da komi, ya faɗi kwance ba lafiya, ‘ya'ya ba su ci komai ba. Ta je ya sadu da ita, ya ba ta kuɗi. Ta je ta sai abinci ta kai ma mijin. Ta kai wa mijin, da following day kuma ta sake koma suka yi, aka ba ta kuɗi, ta sayo abinci ta kawo mijin. Sai abun ya dame ta, tana zaune sai ta fashe da kuka. Mijin ya ce, "Lafiya?" Ta ce, "Don Allah ka yahe mani, na ci amana ka, na cuce ka." Ya ce, "Amana ta ta me? Yanzu ke da kika kawo wannan abin arziki, ga ni ina cin abinci, har ina iya magana." Ta ce, "Ai baka san yadda na samo shi ba. Kaji, kaji, kaji." Sai ce, "To duk laifin da kika min, ni na yafe maki. In ma za ki wani a gaba, na yafe maki." To, talauci yana haifar da kafirci. Yanzu nan in kuka je magana, da za a ce akwai tiya, kun ƙuƙƙulla tiya ta dawa ko ta shinkafa, kuna tafiya da ita, sai kun rasa yadda za ku yi da mutane. Amma idan kun tashi kuna kiɗi, an sa wa'annan jerseys da sauransu, sai ce, "Kar Allah rabu da su. ‘Yan ƙwayar gani masu kiɗe-kiɗe, ba mu da lokacin su." Ko ba haka ba? To, Bature ya ce, "What is worth doing is worth doing well." So ina kira gare ku, ku jajirce. Abun nan da kuke yi, don kun ga kuna iya taimakawa ne kuke yi. Kuma nan gaba, insha Allahu, za a samu forum, za a samu wuri, kamar yanzu yadda muke zuwa wajen wa'azi ran Juma'a, za a samu wuri inda duka za a taru da sarakuna da malamai da sauran jama'a domin a yi bayanai. Amma idan zai yiwu, ya kamata a samo wani ɗan abinci, ko da tiya-tiya ne, ko ta masara, ko ta dawa, ko ta gero, ana ba da, za ka ga sai an rasa inda za a samu. Kuma in an ce ana son a ma yi testing mutane, in mutum ya ga ga abin da za a ba shi, to a kai kuɗi ba ni, ni ba damuwa. That is it. So kada in ɗauki lokacinku, mun ji daɗi da kuka yi wannan tattaki, kuma Allah ya sa a samu nasara a ciki. Waɗanda suka kamu, Allah ka warkar da su. Waɗanda ba su kamu ba, Allah ya kare mu.
Ya cikakken suna?
Sunana Comrade Hassan Haruna Kwaran Ganuwa, sakatare kuma ko in ce chairman yanzu, Planned Parenthood Federation of Nigeria, wato PPFN.
Me alaƙa ku da wannan gangami?
Wannan alaƙa mu da wannan gangami shine mun zo ne a madadin ƙungiyar mu ta Planned Parenthood Federation of Nigeria, wato PPFN. Akan haka muka zo domin mu yi participating saboda abu ne wanda ya shafi lafiya.
Wani kira za ka yi ga al'umma na su ba da goyon baya irin duk wannan rana da kuma lokacin da za a auna su a lokacin da kila sun ka je asibiti domin tabbatar da suna da wannan cuta ko ba su da ita?
To ai ka san ko bayan da ake cewa lafiya uwar jiki. Dukkan ko wani irin mutum akwai bukatu, ko da lahiya kake, bari ba ma ana magana wanda bai lahiya ba, ko da lahiya kake akwai buƙatar ka je a auna ka a gane lokaci lokaci kana zuwa ana auna ka domin ka gane lahiyar ka.